Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Asabar a daidai wannan lokaci. Muna cikin Suratul Ahzab, ko? Mun kwana inda Ubangiji Subhanahu wata'ala kan aya da take cewa ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsadu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikwanukum fid dini wa mawalikum, ko? Kudin ma mun wuce nan ne.
Mun wuce, mun yi annabi.
Kana zalika fil kitabi mastura, ko? Nake ga anan muka kwana, aya ta 6 kenan, zamu tashi aya ta 7, wa iza akazna minan nabiyyin, ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. وذكرك أنبتا مسو إذا أخذنا من النبيين، yayin da muka riƙe alƙawari daga annabawa. Misaqahum shine alƙawari ɗin, hina ukhruju min sulbi Adam kazzarri, jam'u zarratan wa hiya asgarun namla. Lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicci dukkan wata halitta ta mutum, ya yi ta ne kaman ƙaramin kiyashi. Haka gaba ɗaya muke a tsatson Annabi Adamu alaihi salamu. A wannan lokacin ne Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙirƙi wannan alƙawarin ga annabawan Allah gaba ɗayansu. Sai kuma aka ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bani Maryam. Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya fara ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama anan, ya ce wa minka, muka riƙe alƙawari daga gare ka, wa min Nuhin, da Annabi Nuhu, wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa, da Annabi Isa. Duk muka riƙe alƙawari. Shine wannan masu nahawu suke cewa an yi ainihin wato adafi ne na alkas alal ami, an yi adafi ne akan ainihin wato mutane keɓaɓɓu akan kuma mutane gaba ɗaya. An ce minan nabiyina, ai Annabi Muhammadu ya shigo ciki, Annabi Nuhu ya ciko shigi, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Kuma sai Allah ya sake cewa wa minka, ko wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Alƙawarin da muka yi riko ga wannan annabawa ɗin, bi an yi abudullaha, ko duk gaba ɗayansu bautar Allah za su yi, sannan waye da ila ibadatihi, kuma za su kira bayi zuwa bautar Allah ɗin. Wa zikirul kamsati, ambatan waɗannan ulul azamu guda biyar, min adafil kasi alal ami, kaji ko? An ambaci keɓantattu ne akan kuma ambato gaba ɗaya. Misali, abinda ake nufi da Hausa a ambatan keɓantattu a kuma cikin mutane gaba ɗaya. Misali, yanzu idan muka ɗauki kwamitin wa'azi, misali yanzu wanda muke da shi na masallaci, sai muka ce ku 'yan kwamitin masallaci gaba ɗayanku, sai ko muka ce da Malam Harisu da Malam Suhununu, shi ne aɗaful kasi alal ami. Ai da muka ce kwamitin masallaci, ai Malam Harisu da Malam Sununu duk sun shigo ciki. To amma kuma sai kuma muka sake ambatan su daga baya kuma iya su su biyu kawai. An ambaci annabawan Allah gaba ɗaya, manzon Allah ya shigo ciki, shauran annabawa duk sun shigo ciki, sai kuma Allah ya ware wasu guda biyar, sai ya sake ambato su. A biyar ɗin ma kuma sai ya fara da manzon Allah, ko? Mun riƙe alƙawari cewa kar su yi wa kowa bauta, ma'ana mu za su bautawa kuma su kira a zo wajen bautanmu.
Shine wa zikrul kamsati, ambatan biyar ɗin can, min adaful kasi alal ami. Wa akazna minhum, muka yi riko daga gare su, misaqan, alƙawari, galizan, shadidan, bil wafa'i, za su cika wannan alƙawarin, bima hamaluhu, da abin da suka ɗauka. Wa huwal yaminu, shine rantsuwa, billahi ta'ala. Duk annabawan nan sai da suka rantse da girman Allah cewa idan zamaninsu manzon Allah ya bayyana, za su aje dukkan wani lamura, za su bi shi.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Liyas'ala sadiqina an sidqihim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mun yi wannan ne liyas'ala Allahu sadiqina, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya tambayi masu gaskiya, an sidqihim, daga wannan gaskiyar tasu, bi tabaligin risalati, da isar da saƙo, tabakitan, dan ƙwanƙwasa kai, lil kafirina, ga kafirai, bihim, da wannan alƙawarin da annabawa suka zo musu. Wa addallahu ta'ala, Ubangiji ya yi tanadi, lil kafirina, ga kafirai, bihim, da wannan alƙawarin da suka saba, azaban aliman, azaba mai raɗaɗi. Huwa adafun ala akazna, ko ɗori ne aka yi akan akazna.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda kuka ba da gaskiya, uzkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuno ni'imar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi a gare ku. Haza, kaga wannan shari'un ko shiga ne ko farawa ne fi qissati gazwatil ahzabi. Za a ba mu labarin yaƙin ahzabu. Wa kanar fi shawwalin, ya kasantu a watan Shawwal, sanata, shekara ta huɗu, wasu malaman suka ce shekara ta biyar bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Wa sababuha, dalilinsa, annahu lamma wa al-khuruja walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a walaula an wajaba Allahu alaihimul khuruja, in ba dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajibta banin nazar min amakinihim, cewa sai sun bar gurarensu saboda ƙulle-ƙulle da suka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ya za su ga manzon Allah sun kashe shi kuma sun rusar da addini, saboda manzon Allah ya bayyana ba a cikinsu ba. Dukkan kafaran duniya taro suka yi a wannan lokacin, kuma suka goya wa su Abu Jahal baya cewa za su kawo ɗauki, za a yaƙi manzon Allah. Manzo alaihi salatu wassalamu labari ya same shi, ya tara sahabbai, ya ce musu, meye mafita, ya za a yi? Kowa yake kawo irin shawararsa. Manzo Allah ya ce, abin da nake so in ji kun faɗa shine, yanzu zama za mu yi a nan cikin Madina sai sun shigo mana, ko kuma a'a, fita za mu yi mu tare su? Wasu sahabban suka ce, a'a, mu zauna, saboda mu muka san lungunanmu, mu zauna sai sun shigo. Wasu kuma suka ce, in da a zo a same ka har gida a wajen yaƙi, gwara ka fita, mu tafi mu aje a tsaro a bayan gari. Kowa dai yake kawo shawararsa. To akwai Salmanul Farisi. Manzo Allah ya ce, kai menene shawararka? Ya ce, ya Rasulullahi, mu idan irin wannan ta samu a can laddinmu, mu garin muke kewayewa da rami. Dan muka kewaye garin da rami, yanda duk sufar doki ba zai iya tsalle ya tsallaka wannan abun nan ɗin ba. Mutanen da ba harkar su ba ne sayan doki, idan za ka sai doki to ka samu wanda su Aikinsu ne wannan, ko sai da dokin ko kiwon doki, wanda kuma suna riƙe shi ne saboda ko yaƙi ya kama, to za su iya gaya ma irin dokin da ya kamata ka siya, kuma za ka iya samun abin da kake so a tattare da dokin, saɓanin kai ka je ka gan shi a doron kasuwa ka je ya kwanta ma. Kowane doki Allah ya yi ƙirarsa daban-daban. Wani in ba irin ƙirar wancan dokin da ka ga ba ne ya burge ka, dan ka gansu irinsu ɗaya ka saya, to ba za ka samu. Ya yi musu halitta daban-daban. Wasu malaman suka ce kowane doki da ka sani daga ƙofar hancinsa, to kuma daga ciki akwai wanda yake da ƙofa guda uku, akwai wanda yake da ƙofa biyar. To duk wanda yake da ƙofa guda biyar, gudunsu da tsallen raminsu ba ɗaya yake da wanda yake da ƙofa guda uku ba. Kuma a daɗe ana gudun, wannan mai ƙofar hanci ɗin guda biyar kuma daga ciki take, wannan in ya ce zai bi masa dokin ka dai ya mutu, ba ɗaya suke ba. Wannan ɓangaren wanda suke kiwon doki sun san wannan. Hakanan akwai wanda in suka kalle shi a tsaye a kasuwa za su iya gane cewa wannan zai yi jarumta, wancan kuma rago ne. Kai kuma ta yiwu ragon ka gan shi da kyan jiki yama, kai kuma harkar jarumta kake so. To su a ƙa'idarsu masu irin wannan suna kula, duk dokin da ka je ka gan shi a tsaye a kasuwa za ka siya, ko jaki za ka siya don ya maka aiki, sai ka gan shi ya aje ƙafafunsa guda huɗu car a ƙasa, wannan ba jarumi ba ne. Amma wanda za ka ga ya tsaya da uku, ya ɗan ɗage ɗayar, ya sa tsinin kofatansa ya tsaya, wannan duk wani abu ne daga masu wannan ɓangare ɗin suna iya ganewa. Sun riga sun shirya, sun ce duk gaba ɗaya kafaran duniya kuma sun amsa musu wannan kiran. Manzo Allah ya ce to shawarar nan ta Salmanul Farisi ita za a yi. Mai tsira da amincin Allah sai ya samu zira'i kamu 40, sai ya samu kamar mutum 10, sai ya ce to ku ne za ku tona wannan ramin, faɗinsa kaza, tsawon shi kaza.
Civil engineer.
Haka ya dinga rarraba wa sahabbai wannan aikin, sai da wasu daga cikin sahabbai mitocin da aka ba su suna tonawa gaba ƙasa, suka je suka tarar da wata faran marmara, wani farin dutse, duk kayan aikin su karyewa yi, dutsen ya ƙi fasuwa. Suka ce to yanzu me ya kamata mu yi? Suka ce mu tura ɗaya daga cikinmu ya fita daga ramin nan ya je ya samu da Allah ya gaya masa ga halin da ake ciki. Ɗaya daga cikin sahabban ya fito ya samu da Allah ya gaya masa, kuma manzo Allah fa da shi ake aikin, kuma yunwa kowa yake ji, amma aikin ba a fasa ba. Manzo Allah sai ya zo, sai ya karɓi diga daga hannun wani daga cikin wannan masu tona wannan ramin. Manzo Allah yana ɗaga hannunsa da ya buga, kawai sai suka ga dutsen ya tsage, sai wani haske ya fita. Sai manzo Allah ya ce Allahu akbar, su ma sai suka ce Allahu akbar. Ya ƙara bugawa, dutse ya sake darewa, haske ya sake fita, ya sake cewa Allahu akbar, su ma suka sake faɗa. Sai da ya buga sau uku, yana bugawa sau uku dutse ya tarwatse, sai dai maganan a kwashe shi. Suka ce ya Rasulullahi, mun ga duk bugun da kai haske yana fita, kuma daga hasken nan ya fita dukkan faɗin Madina za mu ga hasken nan ya baibaye ta, sai mu ji ka ce Allahu akbar. Menene hikimar da ta sa kake yin wannan? Ya ce tun daga hasken farko zuwa haske na biyu zuwa na uku, duk Allahu akbar da kuka ji ina yi, ta farko mala'ika Jibril ne ya gaya min cewa hasken nan da ya fita, duk iya inda hasken nan ya haska, to addininmu na musulunci sai ya je gurin. Haske na biyu da ya fita, Allah ina daga nan ya nuna mun birane na Kaisara da Rum, duk na gansu, kuma Allah ya ce zai taimake mu, za mu ci su da yaƙi. Kaisara daga Ɗafano duk an nuna mana garuruwansu, kuma an ce musuluncinmu zai kai nan, za mu ci nan da yaƙi. Musulmi suka yi farin ciki. Amma manzo alaihi salatu wassalam yana barin gurin, wasu suka kama cewa kai, wannan magana ku ƙyale ta, munafukai kenan. Yanzu Za a ce addinin Musulunci zai kai guri kaza, wai za mu yi tafiya daga nan zuwa guri kaza, ba ma cikin firgici, muna cikin natsuwa. Kuma gashi yanzu sai an sa mun kewaye garinmu da rami. Kai ma wa adanallahu wa rasuluhu illa gurura. Kawai wannan zance ne abin da manzon Allah ya gaya mana cewa wai Allah zai ba mu nasara. Wannan harka ce ta munafukai, wanda duk mutumin da bai sanya ake zama da munafiki ba, to zai dinga baka wahala. Yawwa, zai dinga baka wahala. Shi harka da munafiki ana yin ta ne kawai, amma ka gane ya za ka zauna tare da shi. Yawwa, amma zama ba munafiki din ba zai yiwu ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da su, to babu wanda zai ce kuma ba zai zauna da munafiki ba. Amma kai kuma sai Allah ya baka hikimar yanda za ka iya zama da kowa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, to ku tuna lokacin da na turo rinduna akan waɗancan tarin kafiran da suka yi junudan. Allah ya turo rinduna, ko kuma su kafiran suka turo rundunarsu don su yaƙi musulmi. Shine minal kuffari, daga cikin kafirai, mutahazzibuna, ko shine mujtami'una, waɗanda suke a tare, yau mahafarar kandaki, ranar da za ku gina wannan ganuwar ta Madina. Fa arsalna alaihim rihan, ko Allah sai ya turo rihan, iska mai azaba kenan ko, wajidudan, ya turo wata runduna, lam tarauha, wanda mutane ba sa ganin su, mala'iku ne. Wa kana Allahu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbata, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, ayyuhal muqadibuna, ko bilya'i ga ibai kenan waɗanda ba sa nan, shine bitta'i, min hafaral kandaki, na wannan ganuwa da kuke yi, wa ya'maluna bilya'i min tahzibil mushrikina, da kuma rindinar kafirai da Allah ya watsa ta. Duk da wannan taron da suka yi, ba su samu nasara na su zo su kifar da musulunci ba. Allah ya ce ku tuna wannan, ba ƙaramin hikima bace, ba ƙaramin ni'ima bace ne muku.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ ضاقت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. إذ جاءوكم من فوقكم, yayin da rundunonin kafirai suka zo muku ta sama da ku, shine saman duwatsu. Wa min asfala minkum, ay min a'lal wadi wa asfalihi, sun zo muku ta ƙasan wannan kwarin kuma sun zo muku ta sama. Duk inda kuka juya za ku ga gasunan runduna ce ta kafirai, minal mashriqi wal magharibi, gabar da yamma. Wa iz zagatil absaru, dukkan idanun gaba ɗaya musulmi a wannan lokacin, malat an kulli shay'in ila aduwiha, kowa baya tuna komai, kawai mutuwa yake kallo. Saboda kafirai ga kayan yaƙi ga su kuma da yawa, kowa ya manta da komai, kawai mutuwa yake tunani kawai. Min kulli janibin, daga kowane gefe. Wa balagatil qulubul hanajir, jam'u hanjaratin, wa hiya muntahal hulqum, shine kowa ransa ya zo nan kaɗan yake jira kawai. Min shiddatil kaufi, saboda tsananin tsoro. Wata zunnuna billahi zununa, ai al-mukhtalifun bin nasari wa ta'yis, kune wa Allah zato kala daban-daban. Wasu a lokacin duk da ran ya zo nan, amma sun san Allah yana tare da su, taimakon Allah zai iya zuwa kowane lokaci. Wasu kuma ca suke, ai ga irin ta ayya kenan, kuma kwanan mu ya ƙare. Shine wata zunnuna billahi zununa, kowanne da irin tsammani da suke ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga waɗanda suke cewa a zauna za su ce dama ga irin ta nan, waɗanda suke cewa a fito za su ce ga irin ta nan. Amma waɗanda Allah ya bar imani cikakke a tattare da su, su kuma sun tabbatar cewa Allah ya ce kusancin shi da jijiyar da ake tunani a nan rai yake, to Allah ya ce ya fi kusanci da jikin mutum akan wannan jijiya ɗin. Hunalika btuliyal mu'minuna, a can ne Allah ya jarrabu muminai, iktabaru ko Allah ya jarrabu muminai, liyatabayyana al-mukhlisi min ghairihi, domin wanda yake da cikakken imani ya bayyana daga kuma wanda imaninsa akwai rauni. Wa zilzilu, ai harraku, aka motsa su, zilzalan shadidan, motsi mai tsanani, min shiddatil faza'i, kowa inda zaka tsaga jikinsa babu jini.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Wa iz yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Ka ambata musu, idh yaqulu almunafiquna, yayin da munafukai daga cikin su suke cewa, wallazina fi qulubihim maradun ri'fun i'timadi ko wanda suke da rauni na dogaro ga Allah, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu bin nasri, abba abin da Allah ya yi mana alkawari na taimako da shi da manzon Allah, illa gururan baɗilan, kawai rudi ne, dama ahe ba taimaka mana za a yi ba.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة أي يريدون إلا فرارا. وإذ قالت طائفة منهم أي المنافقون, yayin da wasu jama'a daga cikin munafukai suke cewa, ya ahla yasriba, ai hiya ardul Madinati ko kafin zuwa manzo Allah abin da ake kiran Madina kenan ko Yasriba. Walam ko a tasarrafa lil alamiyati ko ba a yi mata sarfu saboda suna ne kawai, ma'ana sunan baya canjawa daga yasriba ko babu yasribu ko yasribi kenan ko yawa. Wa wazanul fi'ili, da kuma ainihin wato ma'aunin wannan fi'ilin, suke cewa la muqamu, akwai masu mimun din sukan mata damma, akwai masu yi mata fataha, kowanne ana karantawa. La muqama lakum bidammil mimi wa fatahiha, ai la iqamata wala makanatan, ba ku da wani guri da za ku zauna. Farji'u ila mazazilikum bil Madinati, dan haka ku koma gidajenku a Madina. Wa kanu karaju ma annabi, sun kasantu sun fito tare da manzon Allah, ila sal'in jabalin, zuwa wani guri daga kan dutse, kharijal Madinati, wanda yake wajen Madina, lil qitali, saboda yaƙi. Wa yastazinu fariqun minhum an-nabiyya birruju'i, saboda da tsoro da munafurci da yake zukatan waɗanda suke munafukai ne. Wa yastazinu fariqun minhum an-nabiyya, sai suke nema daga mai tsira da amincin Allah ya yi musu izini firruju'i, za su koma gida. Ya ƙuluna, abin da suke faɗa, inna buyutana auratun ko ya kasha alaiha, suka ce ya Rasulullahi, muna so a yi mana izini za mu koma, yani dangata ta faɗi kuma ba mai tayan mun, kada a dinga ganin iyalina, ni kuma katangata ce ta faɗi, ni ban ɗaki na ne ya rubza. Kowanne da irin uzurin da yake kawo wai don kai ya mutu. Shine ya na inna buyutana aura, e tsiraici ya samu gidanmu, ai mana izini mu koma. Kuma ba komai ba ne, wai tsoron yawan kafirai da suke gani kar su mutu a fagen daga. Ko in dai mutum dan tsoron mutuwa ne ya ƙi ya shiga aikin soja, to ya sani yana kwance akan gadon matar shi mutuwa za ta zo ta same shi. Kuma ba a so ka shiga aikin soja ko irin na da ne, mai tsimman da mara tsimman, a ce kuma ka bari, ka ci gaba da yi. Yawwa, ai aikin ƙasa kake yi ko? Yawwa, kada ka yi irin ta hannunmu mai kafaɗa ko?
Wa yasta'dhinu minhum an-nabiyya, suna nema wajen mai tsira da amincin Allah waye musu izini su koma, inna buyutana auratun, gidanmu mun bar shi ba kowa, muna da matsaloli. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa ma hiya bi auratin, ma in din ko in ɗin ma ce, ma yuriduna illa firara, ba wani laifi da suka bari a gidansu, kawai so suke su gudu, min alqitali, daga fagen daga.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Allah ya ce ka gaya musu, walau dukilat ai almadinata, da za su shiga Madina ma, alaihim a kansu, min aqtariha ko ai min nawahiha, daga kowane gefe na Madina, sun masu ilul fitinata ai sa'aluhum dakiluna ko sai aka tambaye su su wane ne suka shigo ainihin wato wannan garin Madinan, ko kuma aka tambayi waɗanda suka shigo. Alfitnatu huna ashirku, shine yi wa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala tarayya. Da za a ce musu bayan sun koma garin Madina su zo kuma a haɗa bautar Allah da wani saboda munafurcin da ke tattare da su, la'atauha, da sun zo wa wannan aikin, bil maddi wal qasari ko da sun zo wa wannan aiki ɗin, duk da can sun yi gudun yaƙi, amma da wani abu ne kuma na saɓan Allah kuma da sai su zanke masa. Aya duha ko sai su ba da wannan abun, wa fa'aluha, kuma su aikata shi, wa ma talabbasu.